'Yar hannu ce, kashi na 22. Kira ne ya shigo a wayarta, tana diba mai kiran, Khalid ne, ta katse ba tare da ta ɗaga ba, wata tsanarsa ce ke kunnuwa a zuciyarta. Zama ta yi a bakin gado ta shiga tunanin yadda za ta samu wacce za ta tura hotel anjima. Tabbas ta san Ruma za ta je hotel ɗin, don ko iya wayar da suka ya tabbatar mata da hakan. WhatsApp ɗinta ta buɗe ta shiga wani group da take ciki. Duk waɗanda suke cikin group ɗin 'yan hannu ne, don daga masu yin lace sai masu neman maza. Duk da bata magana a cikin group ɗin, amma sukan biyo ta private su tallata hajar su. Diba contact ɗinsu ta shiga yi ɗaya bayan ɗaya. Tsayawa ta yi a kan contact ɗin wata tsaleliyar budurwa mai suna Lima. Take Aisha ta kunna data tare da shiga direct message ta ce mata "Hi". Ai kuwa ta ci sa'a, Lima na kan online. Tuni ta dawo mata da reply na "Hi my dear, you are welcome." Aisha ta ce, "Ko zan iya magana da ke in babu damuwa?" Lima ta ce, "Ba wata damuwa uwar ruwa, ina jin ki." Sunan da Aisha ke amfani da shi shine uwar ruwa a cikin group ɗin. Aisha ta ce, "Wani aiki nake so za ki min yau ɗin nan in ba damuwa." Lima ta ce, "Faɗi ko mai kike so, kanki tsaye zan yi miki shi." Aisha ta ce, "Yanzu dai kina wane gari in ji?" Lima ta ce, "Ina garin Kano, unguwar Gadon Ƙaya." Aisha ta ce, "Good, ina so ki man wani aiki anjima a hotel ɗin Tahir Gate Palace." Lima ta ce, "An gama uwar ruwa, faɗi yadda aikin zai kasance." Nan Aisha ta shaida mata tana so su haɗu a hotel ɗin da misalin ƙarfe 4:30 daidai. Daga nan za ta yi mata bayanin yadda za ta yi aikin. Take Lima ta yi na'am. Nan suka gama magana. Aisha kafin ta kashe datar ta kuma nemo nambar Ruma ta tura mata voice ɗin muryar Khalid wanda yake faɗin ba son ta yake ba, kawai saboda kuɗin mahaifinta yake kula ta, amma da zarar ya aure ta ya samu kuɗi to zai auri kalar matar da yake so. Har da yadda yake cutar mahaifin Ruma a kasuwa ba tare da ya sani ba. Duk voice ɗin da suka yi sai da Aisha ta tura wa Ruma, sannan a ƙasa ta yi rubutu, "Ko za ki iya shaida wannan muryar waye haka?" Daga haka ta kashe datar ta sauka gaba ɗaya daga kan WhatsApp ɗin. Wajen ƙarfe 3 Aisha ta shirya cikin shigarta ta kamala ta fito ɗakin Gogal ta shiga ta same ta a zaune tana jan casbi. Durƙusawa Aisha ta yi sannan ta ce, "Barka da wannan lokaci Gogal, ya jikin naki?" Ba yabo ba fallasa Gogal ta ce, "Jiki da sauƙi." Aisha ta ce, "Allah ya ƙara miki lafiya da nisan kwana mai amfani." Gogal bata amsa da amin ɗin da ta saba cewa ba, kawai ta yi shiru. Aisha ta kuma risinawa ta ce, "Ga abinci can a kan dining na dafa miki, ni zan wuce makaranta." Gogal ba tare da ta dube ta ba ta ce, "Allah ya kiyaye." Aisha ta miƙe ta fita. Ko da ta fito sai da ta gama dube-dubenta ba ta ga kowa ba, sannan ta kama hanyar fita bakin titi. Wayarta ta ciro ta shiga kiran namban Lima. Tana ɗagawa ta ce mata ga ta nan tana shirin fitowa ita ma. Nan Aisha ta kashe wayar sannan ta kira nambar Khalid, yana ɗagawa ya ce, "Sweet, yau kwata-kwata kin ƙi bani dama na ji muryarki da yawa. Muna fara waya kike katsewa, ko dai na yi laifi ne?" Murmushi Aisha ta yi sannan ta ce, "Babu laifin da kai, yau na yi busy ne sosai." "To baby na, ina fatan baki gaji da yawa ba, dan kin san yau za mu kasance a tare." Aisha wani takaici ta ji ya kama ta, sannan ta dake ta ce masa, "Ban gaji ba my baby, ka san a kanka zan jure komai." Khalid cike da murna ya ce, "Da ma za ki yi wa uncle ɗinki dabara da mun kwana a tare mu faranta ran juna sosai." Aisha ta ce, "Kar ka damu, zan gwada na gani ko zai bar ni." Khalid har wani shauƙi yake yana ce mata shi fa tun yanzu zai shirya don ya matsu da yawa. Ita ma ta ce masa yanzu za ta shirya ta je ta kama musu ɗakin tunda ya turo mata da kuɗin. Nan suka yi sallama. Aisha tana duban wayar tana murmushin mugunta. Ruma wajen ƙarfe 3 ta ɗauki wayarta tana shiga WhatsApp, saƙonni ne suka shigo cikin wayar tata, ciki hada nambar da aka turo mata da pics ɗin Khalid. Hannunta har rawa yake wajen buɗe saƙon ta ga me suka turo mata. Tana buɗewa ta ga voice guda uku a jere. Tuni ta buɗe bayan ta karanta rubutun ƙasa. Muryar Khalid ta shiga ji yana bayyana yadda yake shirya komai.
Jikinta har tsuma yake, tana jin wata iriyar tsanar Khalid. Bayan duk ta gama ji, ta miƙe da sauri ta nufi ɗakin mominta. Tana zuwa ta kunna mata voice ɗin muryar Khalid, ita ma ta shiga ji. Bayan ta gama ji, ta kamo mata hotunan da aka tura mata tare da shaida mata an ce ƙarfe 5 ta je hotel ɗin Tahir ta gane wa idonta komai. Nan mominta ta shiga salati tare da cewa bari ta kira dadinta ta sanar masa don su ma su je hotel ɗin don ta tabbatar wa kanta. Ai kuwa ko da suka sanar masa, cewa ya su taho hotel ɗin su haɗu a can, don shi ma dama ya gaji da abin da Khalid ɗin ke yi masa na rashin zuwa kasuwa. Ashe ashe akwai abin da yake shiryawa, shi yasa yake haka. Tuni Ruma da Lima sun bayyana a hotel ɗin Tahir. Tana gama kama ɗaki ta nemi nambar Ruma, ta tura mata room number ɗakin. Ciki suka shiga, nan ta tsara wa Lima komai yadda za ta tafiyar da shi. Ba su daɗe da zuwa ba sai ga Khalid ya iso. Sai faman zabga ƙamshi yake. A kan idanun Ruma da iyayenta ya fito daga motar ba tare da ya gansu ba ya nufi reception. Yana shiga ya kira number Aisha, tana ɗagawa ya tambaye ta room number ɗakin da take, nan ta faɗa masa, ya kashe wayar ya nufi ɗakin. Tuni Aisha ta shiga toilet, yayin da Lima ita kuma ta haye kan gado tana lulluɓe jikinta da bargo. Khalid yana zuwa ya turo ƙofar don ta shaida masa ƙofa a buɗe take, kawai ya shigo. Ko da ya shiga, ganin Aisha a kan gado kawai ya sa ya fara cewa, "Wato baby na, har kin gama shiryawa ni kike jira ko?" Da ƙyar Lima ta iya kwaikwayon muryar Aisha ta ce, "Haba dear, kawai ka taho, ni ma duk na zaƙu." Da yake kanta na cikin bargo shi ya sa bai damu da canjin da ya ji na muryarta ba. Tuni ya hau a kan gadon. Ruma kuwa da iyayenta suka bankaɗo ƙofar cikin ɗakin, da yake ya manta bai rufe ba shi yasa suka same ta a buɗe. Shi ma kuma a daidai lokacin ya ga fuskar Lima, ya buɗe bargon cikin firgici. Ai kuwa idanunsa suka haɗu da na Alhaji Ashir da Momin Ruma da ita kanta Ruman. Da sauri Khalid ya rintsa idanu yana jiran ya ga wai ko mafarki yake. Sai dai jin muryar Alhaji Ashir ya tabbatar masa da ba mafarki yake ba. Idanunsa biyu Alhaji Ashir ya ce, "Na gode wa Allah da ya nuna min halinka tun kafin na haɗa zuri'a da kai. Duk cin amanar da kake shirin yi min kuma na ji komai, azzalumi macuci. Duk kuɗaɗe na da ka san ka ɗiba, ka dawo min da su. Na baka nan da awa 24, in ba haka ba zan sa a kulle min kai. Sannan motata da kake hawa kana ɗibar matan bariki kuna yawon banza, ka bani makullin abata na wuce da ita." Ruma ta kalle sa da mugun kallo ta ce, "Mayaudari, munafiki, Allah ya tsine maka. Allah kuma ya tsare ni daga tarkonka ta sanadin karuwarka." Ta kalli Lima ta ce, "Na gode miki da yadda kika farkar da ni daga baccin da nake, kika cire ni daga duhu zuwa haske, kika raba ni da auren fasiki macuci. Ina miki fatan shiriya daga wannan rayuwar da kika saka kanki kema." Tana kaiwa nan ta fice daga cikin ɗakin tana jin wani abu mai zafi a ƙirjinta. Tabbas Khalid ya cuce ta da ya dasa mata son shi a ranta. Ta san kafin fitarsa dole sai ta sha wahala. Alhaji Ashir ya nufi kan durowar gado ya ɗauki makullin motarsa ya fice daga ɗakin. Dama Momi tun da Ruma ta fita ita ma ta bi bayanta suka fice dukansu daga ɗakin. Khalid kallonsa ya maido a kan Lima ya ce, "Don ubanki wace ce ke?" Tuni ya fito daga cikin bargo yana neman abin da zai doki Lima da shi. Da sauri Aisha ta fito daga toilet tana faɗin, "Dakata Khalid, kar ka kuskura ka dake ta." Juyowa yana duban Aisha, sai sannan ya fara tunanin duk makircin ta ne, ita ce ta haɗa masa wannan shirin. Kallon ta ya shiga yi tare da jin wata tsanarta a ransa, cikin kakkausan murya ya furta, "Me na yi miki kika saka min da irin wannan abun? Kin tozarta ni a idanun surukaina, sannan kin zubar min da mutunci. Ina so ki faɗa min dalilin ki na yi min wannan Tozarcin haka. Wani shu'umin murmushi Aisha ta yi, sannan ta zauna a gefen hannun kujera ta ce, "Khalid kenan, manyan gari. Ina so ka sani ni ce Aishar Gogal wacce ka lalata ni. Kai ne namijin da ya fara keta mutuncina, ya yaudare ni, ka wulaƙanta ni, sannan daga ƙarshe ka guje ni. Ta sanadin abin da ka yi min ya sa na zama 'yar hannu. Tun daga lokacin jikina ya zama abin hutawa ga wasu maza irin masu halinka. Sai dai duk iskancina ina yin sa ne a kan taku. Na daɗe ina jiran wannan ranar da za ta zo. A ce ga shi ka zo hannuna, amma ban samu ba sai yau. Ka ɗauka ka ci bulus ko? Ka ɗauka Aishar da ka lalata ba ta duniya ma ko? To ka sani na roƙi Allah ya kawo ni wannan ranar da zan ɗau fansa a kanka, kuma daga rana irin ta yau na tashi daga sunan 'yar hannu na koma asalin sunana Sayyada Aisha." Wata zufa ce ta karyo wa Khalid jin Aishar Gogal ce wacce ya yi wa fyaɗe har ta samu ciki, ta zo masa da maganar cikin ya kore ta. To ya aka yi ya kasa gane ita ce? Ta ya ta zama wata hamshaƙiyar mace haka? Wannan gidan da take to gidan waye? Sanin da ya yi musu ba su da kowa kuma ba su da komai. To gidan waye wannan ɗin da take a cikinsa? Kuma ina Gogal ɗin? Tabbas ya san ya aikata wa Aisha ba daidai ba. Dole haƙƙinta ya bibiye sa. Aisha ta kalli Lima ta ce, "Ƙawata, tashi mu tafi, kin gama aikinki." Dama tuni Lima ta sa kayanta, don haka miƙewa ta yi kawai suka nufi hanyar fita. Muryar Khalid a fusace ya ce, "Aisha, ina so duk kuɗaɗen da na kashe miki ki dawo min da abuna, don shirye nake in ƙwaci kuɗina ko ta yaya, tunda ba ke na nema mawa ba." Cak Aisha ta tsaya tare da juyowa tana duban Khalid. Tabbas ta san mai hali baya taɓa canzawa, amma bata yi tunanin Khalid zai sake magana ba da ya ji ko wace ce ita. Wani murmushi ta yi mai ciwo sannan ta ce, "Ina so ka sani duk sanda ka shirya karɓar kuɗinka ko ta yaya ɗin, ni ma na shirya, tunda har hakan ba zai gyara maka rayuwa ba, sai ma wani sabon furuci da kake bi na da shi. To tabbas ko ta yaya ka shirya ni ma a shirye nake sai na ji ka." Tana faɗin haka ta sa kai ta fice daga ɗakin ba tare da ta kuma bi ta kansa ba. Lima na biye da ita har suka ƙaraso wajen motarta suka shige tare da ficewa daga cikin hotel ɗin.